Yana cewa abinda ake cewa at-tabattul al-inqida'u anin nisa'i, mutum gaba ɗaya ya yanke daga mata, wa tarkun nikahi, ya ba aure. To ba wata kai ba, don ba shi a zaman ka na Allah ba, don annabawa sun yi ka zama na Allah kuma sun yi aure. Cewa wai ni na ma ban matar ta mutu ban koma wata, ko na suke ta ban koma wata, to ba shi a zaman ka kai ƙoƙari ba. Ƙoƙari kan ka zauna da mace, don yaya kai asauna kenan, don yaya an kai kowa na da mata kai kace baka iyawa, ka zama sauna kenan, baka da hankuri kenan. Kowa ya yi ka kenan iya tsara ta yadda rayuwar al'umma, tunda har kowa yadda ya zauna da mace kai kace ka gaji wannan, ka yi zama kowa rashin hankuri kenan. To ba ƙoƙari na ba, saunanci ba. Ana cewa imra'atun batulun dan fa'ulun ne, ba a cewa batula kamar da yan shi aka shafa da matul batula, takwalci na jahilci ne, rashin arbiya ne. Fa'ulun ga larabci na namiji na mace dai. Rajulun batulun za ka ce mai, imra'atun batulun za ka ce mata, rajulun saburun za ka cewa, imra'atun saburun za ka cewa. Fa'ulun ne, ba wai faɗi matul batula, jahilci. To me yasa aka ce mata albatula? Saboda gaba ɗaya ita Allah ya yi ta ba ta kula da wani namiji ko ta mai da shawar ta gare shi sai ga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wannan shaida ce ta Allah ya yanke mata kowa in ba mijinta. Ita an kawo wannan shaida a duniya. Ba wai an ce duk sauran mata ba su haka nan, a'a. Bayan wannan, Maryam uwa Annabi Isa alaihi salam an ce mata batulu ita ma, saboda ita har ta haihun ma ba ta da miji. Sannan wasu ce abin a cikin sa ake ce ma Fadima albatul, ta yanke da matan zamaninta ga daraja, ta yanke matan zamaninta ga addini, ta yanke matan zamaninta ga daraja. Allah bai halarci daraja ba kamar Fadima. Allah bai yi wata ma'abuciya addini ba da take Fadima in daɗe ya mace ce. Allah bai yi wata ma'abuciya falala ba wadda ta kai kamar Aisha, don ɗiyan manzon Allah ta, wai kamar Fadima, don ɗiyan manzon Allah ce, matar Sayyidina Ali ce, uwa ga Hassan Husaini ce. Sannan wasu ce a'a, ita albatul ɗinta in ƙiɗa'uha an duniya wa ma fi min jami'i shawat, babu ruwan Fadima da duniya. Domin ta kai da ita mi ruwan Fadima da duniya, mi an duniya ga Fadima? Duniya da lahira ta babanta ta, duniya da lahira ta babanta ta, tabi take da duniya, mi za ta bida? Allah subhanahu wata'ala. To mu dai ci gaba da karatu ta kwan cewa wanda ya wabil babi an Sa'ad ibn Abi Waqqas ya gabi. Wannan yana ishara ga hadisin da Tahawi ya rawaito, Tabarani ya rawaito, cewa inna Allah abdala nadir ruhbaniyya al-hanifiyya as-samha, na canjin da Allah ya wa musulmi ga ruhbaniyanci na Yahudawa masu komawa cikin daji su yi zaman su suna da sun kaso da sunan su koma cikin ɗaki suna bauta, ba su aure ba su mi, ba su aure ba su mi, suna ganin addini da waɗanda Allah ya ce wa rubaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim. Rubaniyanci su sun haƙaƙa abinsu, ba mu wajabta musu shi ba, su sun ka jawo abinsu. Sannan kuma akwai riwaya wadda Anas ibn Malik ya ruwaito Wanda Ahmad ibn Hanbal ya kawo ta da labazin annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana ya'muruna bil ba'a wa yanhana an tabattul nahyan shadidan wa yaqulu tazawwaju walud wadud al wadud fa inni mukasilun bikum al anbiya yawm al qiyamah. Annabi sama ya yana umarnin mu da mu samu mu yi ƙoƙari mai aure. Abin da ke sa a yi aure na lahiya da abin aure yana hana mu ga kauce ma aure hani mai tsanani. Yana mace muna ku aure matan da kuke so masu yawan haihuwa. Ina so in yi alfahari wato da ku ga sauran annabawa na alƙiyama, a dibi al'umma ta ta al'umma kowane annabi yawa. Ranar ƙiyama al'umma manzon Allah ta yi ta kowa. Kuma mun gode Allah ya yi mai da zamanin da ya bar duniya har ai tashin alƙiyama duk wanda ya taho al'umma ta yana. Ashe bai ɗaya da annabin da ya taho bakin shekarun da ya wuce bakin su al'umma ce. Ɗaya ɗaya da annabin da an ka yanka ma wani ɓangare na wata al'umma an ka ce waɗanda su a jama'a ce. Shi annabi mu kullul qaba'il wa jami'at shu'ub, dukkanin ƙabiloli da ɓangarorin dangogokka na duniya gaba ɗai da zamani ne ila abu sakaho al'umma manzon Allah na. Shi na kayarin duniya ka takaici kullum kana ta jin su a yi allurar rage tazara. Sun yi shekara nawa suna a rage tazara, ƙara yawa ɗaya aka yi. Da an kai mace asibiti allura a rage tazara, ke haihu ɗaya biyu uku, ai in an ka sa musu albarka sai ishe ki. To in an ka sa musu albarka dole ne sai an sa musu albarka. In Allah ya raya miki su sun ishe ki, to in ya kashe su. Au kadiba kana cimma mutum su 10 ga uwarsu, amma bakwai su mutu, an ba uku su ga albarka. Kuma uku ɗin da biyu mata na suna gina aure, namiji guda na zai koma samun zuriya gidan nan ga uba ne. Mutum ka haihuwa ɗiya ɗiya da mutu sun kai 10 nashi, amma ya zan Allah ya raya mai ƙwara biyu kusan su an na ƙarshe. To duk mai wasu allura cewa na kai da ɗaya uku sun isan ko huɗu, ba ka ganewa kila yanzu shekara ka 30 ko 40 yana yi wa kayan kai 50 uku ɗin nan sun mutu, ka tashi zero ba ka da kowane. To haka magana ka dakatar da haihuwa ba ta taso ba. Da yawa wanda adda mata biyu ko uku, wagga ya shekara 20 da ita kayan yayi wata, wata ya shekara 30 da ita sannan yayi wata. Amma Allah mai iko, ɗayan wannan ta baya sai kaga Allah ya sa su sun kai albarkar da sai da ɗiyan uwan gida na samu gare su. Jarraba ka gani, an ga haka bila adadi. To inda bai ƙara ba. Haka magana wai ba a son yawan haihuwa ko ya kai ka cishe su. Mutum ka mutuwa ya bar ɗaya kai 20 ya mutu bai da ko 20,000, babu mai mutuwa ciki, sai dai jarabawa wahala kayan Allah ya bike su. Mutum ka mutuwa ya ban ma ƴaƴa ne naira miliyan 20, ba su shekara 20 sai an gane su suna bara garka garka. Da haka da arziki ga Allah. Su abin aiki Yahudawa a dai rage musulmi, a rage masu la ilaha illallah, a rage ganin ana sallah kullum ƙara yawa ɗaya muka yi. Masha Allah. Don haka baka san ni Allah ka nuhi ba, ko ba ka ba? Ina Allah ya bar mutum cikin waɗanda Allah zai bari izan su ne waɗanda su za su samu, Allah zai albarkace su kuma al'umma su amfana da su, su kuma su amfana da al'umma, addini amfana da su, su ƙaru da addini. Daga wallahi kada mu rena ƴaƴanmu ko ƴan ƙanana ɗa, don baka san wanda Allah zai wa albarka. Fadimatu Zahra'u wagga da muka magana yanzu, ƴan Rasulullahi, cikin ƴaƴan manzon Allah ita a ƙararrama. Don matan nan ƴaƴa mata ita ce ƙarama. Su Zainab da Ruqayya duk yannan ta ne. To waye albarkata? Waye albarkata? Ina sauran ƴaƴan saura an yanki zuriyarsu an bar ta Fadima. Eh? To ashe kaga wannan ya isa darasi ko?